شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 16 ga watan Mac, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 11 a cikin Suratul Ghafir, inda za mu tashi aya ta 6, faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
To, Allah maɗaukin sarki ce wa kazalika haqqat kalimatu rabbika alal ladzina kafaru. Yanda ka ji waɗannan bayanai sun gabata, annabawa sun zo da saƙonni daga Allah, al'ummominsu sun bi sun ƙaƙƙaryata su, sannan ita wannan al'umma mai darajan gaske, Allah maɗaukin sarki ya zaɓi mafificin annabawan shi ya aiko mata. To kuma sai aka rashin sa'a, waɗanda aka yaya labulan manzancin da su da yawansu sai suka ƙaryata shi. To sai Allah maɗaukin sarki ce to kalmar azaba ta tabbata ga waɗannan kafirai, sannan annahum ashabun nar, su ɗin su ne tabbatattun 'yan wuta, sakamakon ƙaryatawa da bijirewa da butulcewa da rashin sanin muhimmancin saƙon da aka kawo masu. Kama haqqat kalimatul azab ala allazina kafaru min al-umam salifa, kamar yadda Allah madaukin sarki ya tabbatar da azaba akan waɗancan al'ummomi da suka gabata da suka saba ma manzanninsu, kazalika haqqat alal mukaththibina min haula, haka ya tabbata azaba za a yi ma waɗannan suma allazina kazzabuka wa khalafuka ya Muhammad, waɗanda suka ƙaryata ka, suka saba maka, suka fito na fito da kai, suka toshe mutane game da biyanka. Bi tariqi aula wa ahara, ai mu waɗannan azaba su suka fi dacewa da cancanta ma akan waɗancan ɗin. Su waɗancan sun bijire, sun saba, waɗannan sun bijire sun saba, to amma su waɗannan na yanzu suna da labarin saƙon wasu da suka gabata, suna da labarin akwai wata al'umma da ta taɓa saɓawa, ga abin da Allah maɗaukin sarki ya mata. Su waɗannan da suka ƙaryata manzon Allah sukan bi ta kufe na garin Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lot, saboda a yankinsu ne, suna zuwa ƙasar Sham, suna zuwa Filistin, duk inda annabawa Allah maɗaukin sarki ya aje su suka yi da'awa, sun san gurabensu, suna da tarihi, sun san me ya faru da mazauna wannan wuri, sun san an aiko masu da saƙo, sun bijire. Allah maɗaukin sarki ya ɗauki mataki mai gauni a kansu. Allah maɗaukin sarki bai raga musu ba. Allah ya ɗauki matakin da ya dace, ya cancanta a kansu. To su waɗannan karambani ya kai su, an zo masu da saƙon sai suka bijire. Kun gano wanda abin ya fara a kan shi, so da dama yana da sassauci a kan wanda ya yi a yana sane. Wane ya yi ba daidai ba, kaga abin da aka yi mashi, kuma zai gano kai kai ma. To kai ne ka fi cancantan ka ansa hukunci ɗoriya a kan wancan. To kun fahimci abin da Malam yake nufi da cewa su Ƙuraishawa su suka fi dacewan ansan hukunci mai tsanani ma akan waɗancan. Abin da ya sa ba a hallaka su ba, addu'a ce ta manzon Allah. Ya ce ta wannan al'umma, ya Allah, kara azabtar da ita ta hanyar hallaka. To Allah sai ya karɓa, sai ya zama ba za a hallakar da al'umman ɗungurungun ba, amma za a iya samun wani ɗan ƙauye ko wani ɗan gari ko wani ɗan yanki a darkake su. Sai Allah maɗaukin sarki sai ya kawo azaban kabari domin su ba za a yi wasu hallakarwa ba, amma abin da ka yi a duniya da ƙyale ka, za ku haɗu da su wala kiri. An fahimci wannan da kyau ku? Allah ya sauwaka. Malai ce li anna man kazzabaka fala wuthuqa lahu bi tasdiqi ghayrak. Domin ya Muhammad, ya Rasulallah, ya Nabiyallah, Khalilur Rahman, duk fa wanda ya ƙaryata ka ba da amincin zai gazgata mu. Yasa Yahudu da Nasara za su fi kowa shan baƙar azaba domin suna da labarin zuwa manzon Qur'an ya tabbatar da ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu. Wallahi sun san shi, suna gane shi yadda suka san ƴaƴansu na cikinsu. Yanzu mahaifinka in ya shigo nan ba zai gane ka ba, ba ka gane shi. To haka fa wallahi suna da labaran manzon Allah fiyas, suka yi fimfiris, wallahi suka yi bin shi, suka ƙaryata shi kai tsaye, suka bijire mishi. To shi yasa su ma in aka gamu ba za ta daɗi ba. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Aya ta gaba ya ce:
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Na'am.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Allah maɗaukin sarki a cikin waɗannan jerin giyan ayan bushara yake yi. Yasa malam ya ce: abshir ayyuhat ta'i, kai bawa da ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka bar abubuwan da baya so, ka rungumi wanda yake so, to ana ma bishara. Wa abshiri ayyuha ta'iba, baiwar Allah da aka kira ki zuwa ga tafarkin Allah kika karɓa, abubuwan da kike yi a baya kika tuba, ki maga bishara. Shi yasa duk mutumin da yake kan bid'a da shirka, kafirci, fasikanci da zalunci, bin miyagun al'adu da son zuciya, mazinata, 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, maƙaryata, maciya amana, masu saba alƙawari, magulmata, annamimai da duk wani laifi da ya girmama, saba ma iyaye ne, sakaci game da tarbiyyar 'ya'ya ne, take haƙƙin maƙoci ne, yaudara ne ta hanyar algushu ko 419 ko zaluntar talaka ko bijire ma ɗa'a ga shugabanni da duk wani ƙazamin aiki. Duk wanda ya gane ba daidai ba ne ya tuba, da shi ake cikin waɗannan ayoyi. Bishara ce, alheri. Waɗannan ayoyin ga duk wani kangararre, in Allah yana nufin shi da jin ya ji su ya karɓa, muna taya ka murna, ka ci bulus. Gara ɓasa ce, raɓa-raɓa Allah maɗaukin sarki girke ta a cikin waɗannan ayoyi. Bi hazil ayatil azima allati tastaghfiru al mala'ika fi halit ta'ibin. Waɗannan ayoyi masu daraja, Allah maɗaukin sarki a cikinsu yana fayyace mana mala'ikun Allah ne na kusa suke ma masu tuba roƙon gafara da yafiya. Na ƙuriya a fadar ga su ga Allah suke miƙa ƙoƙon bara, Allah ga bawan kawaye, ya yafe mishi, ka ji shi, a rufe zunuban shi, a samun shi a aljanna ya Allah. Duk abin da ka san kana, ya ibadiyar lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Bayi masu ɓanna, masu katobara, masu wuce makaɗi da rawa, wanda su wuce gona da iri, Allah ce kar ku yanke tsammani daga gafara da rahama da jin kai da ƙauna kai na Allah. Domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarar zunubai baki ɗaya, Allah yana yafewa baki ɗaya, kuma ba wanda ya sai tambaye shi don me. Yasa a hadisi ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani. Ni ina ɓangaren zaton bawa na ne. In kana zaton Allah zai ma gafara, zai ma iyayenka gafara, zai ma 'ya'yayenka gafara, to Allah a ɓangaren gafara yake. In kana zato Allah ba zai ji kanka ba, zai azabtar da ku da dukkanin wanda yake tare da ku, yake da jibi da ku, to Allah za ka same shi a wannan ɓangare, za ku sha azaba raɓa-raɓa ku. Shi yasa wata rana annabi ya je gaida wani matashi, sai ce ya jikinka? Sai ce ga munan dai muna tsoron haɗuwa da Allah da azabin shi sakamakon manyan ayyuka da taɓargaza da katobara da muka yi. Kuma muna fatan ya kalli kyawawan ayyukanmu ya sa mu cikin waɗanda zai ji ƙai. Sai annabi ya ce ba bawan da mutuwa za ta zo mai yana cikin irin wannan yanayi da halin da yake ciki, face abin da yake fata Allah ya bashi, wanda kuma yake tsoro ya tsare shi daga gare shi. Shi yasa gaba ɗayanmu wa firru ilallah, mu zabara mu koma zuwa ga Allah. Duk laifin da ka yi, maza tuba, kama ƙafa zuwa ga Allah, ka tabbatar ba ka da mai tsaya masu shi, Allah zai yafe. Abin da ake so taubatar nasuha, abin da ake so raddul mazalim.
Duk abin da ka taɓa na wani, je ka ka maida, je ka ka yafe, je ka nemo lamuni. Wannan shi kaɗai zai tsiratar da kai. Laifin farko da za ka fara maidawa shine ka je ka binciken matsayinka a wurin iyayenka. Daɗinka suke ji ko dai ana zaman haƙuri da kai ne? Wallahi in iyayenka suna da damuwa da kai, ba ka ba rahama. Fara ko ƙarfi duniya za ku rayu a zama na daba, za ka tafi lahira, Allah maɗaukin sarki zai babbake ka wallahi. Kowa ya je bincika, iyayenka na raye ba sa raye, wannan ya rage naka. Je ka tabbatar da matsayinka, saboda iyaye Allah zai aje su a farfajiyar ƙofar aljanna. Biyayyanka gare su shi zai baka dama ka samu pass na shigewa aljanna. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wallahi shi ne pass ɗinka. Kai kana ganin ai iyayenka na gudun kan ranka ya ɓaci, Allah wada ranka. Kai da zaka guji ɓacin ransu, sama ta juye ta koma ƙasa. Kai uba da kake gudun ɓacin ran 'ya'yanka, abin da suke so shi kake bi, wallahi baka cancanci zama uba ba. Wallahi kai ba uba ba. Kuma kai da 'ya'yan nan Allah ya kyauta, amma sai kun zama makamasai na ƙona juna a jahannama. Domin an kawo ka kafin su don ka nuna masa hanya ne, sai kuma ka koma ƙasa. Allah wadaran naka ya lalace. Ka koma kana bin ɗanka, ki koma kina bin aiki. Abin da 'ya'ya suke so suka gaya maka shine abin da aka ɗora a kai. A baka san me kake yi ba, baka cancanci zama uba ba. ‘Ya'yanka sun yi asara da tsautsayi ya biyo da su ta tsatsanka, ba su san garɗi da daraja na ubantaka la ba san shi. Ba su da wanda za su yi ƙuro suna son abu ya taka musu birki, ya ce nan za a yi, ba su so su yi. Ka san yara ne, sai an lallashe su, yaran zamanin nan. Kaji useless man. Tun da yaran zamani ne, ya sai magansu da ƙafa huɗu da kai shida, tun da sun sha bamban da yaran wancan zamani. Ƙur'ani ya canza ni daga zamani zuwa zamani. ‘Yan nan bai gaya masa yadda za su yi ba. Kowa ya tsaya abin da ya kamata. Ka duba haƙƙin maƙota, duba haƙƙin danginka, duba haƙƙin iyalanka. Duk wanda yake da taro a hannunka, ka maida mai abin shi. Wallahi in ba haka ba ko sai ka sha mamaki. Dan za ka tafi lahira da tarin lada, garin fallasa da biyan mutane haƙoƙansu, wallahi a yi maka wawa ya zama baka da komi, sun kwashi duk wani laifi, sai ka zo ka tuba. Shine Allah madaukin sarki ce: allazina yahmiluna al'arshi. Kaga mala'ikun nan da ke ɗauke da al'arshi? Domin al'arshi, al'arshu makhluqun. Al'arshi dai halittar Allah ne. Khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ne yi kayan shi. Wa huwa ghairu kursiyullahi subhanahu. Al'arshi daban, kursiyu daban. Wa kilahuma makhluqani, da kursiyu da al'arshu to dukkanin su halittun Allah ne. Khalaqahum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukin sarki ya halicce su. Wa huwa mustawin ala arshi. To shi Allah ya daidaita kan al'arshi. Shi al'arshi huwa sariru alladhi yajlisu alayhi al-malik, shine gadon sarauta da mai mulki yake daidaituwa a kan shi. Yuqalu fi mulukin duniya, a sarakunan duniya za ka ce arshil malik. Ya sa ma huda huda da Sarki Suleimanu ɗan Dauda Ya ran gadi cikin binciken ma'aikatan fadar shi, sai kawai ya taɓa ɓangaren tsuntsaye, faƙa da tsaye, yana duddubawa su ungulayi, su kanari, su tsadda, su hasbiya, su kuciya, su gasu gasu. Ana zuwa tawagan huda huda sai aka babu kwamandansu. Ce mali, me faru ne? Me la aral huda huda, ban ga huda huda ba, an kare minar ga'ibi. Kai kai kai, ya yi escape ko? Eh, ya yi escape. Ka ji escape, ka ji sunanka. Wato huda huda baya ne, an kana minal ga'ibina, ya gudu ko? To sai annabin Allah ya ce law azibannahu, wallahi sai na azabtar da shi. Kaga shi duk abin da aka yi maka yana cikin Qur'ani. Law azibannahu aw la ya'tini.
لو عذب عذابا شديدا.
Kuma gano wannan da kyau ko? Ko ya zo man bi sultanin mubi, ya zo da dalili tabbataccen dalili, zan mai azaba, ko ya zo da dalili tabbatacce da za mu gamsu da dalilin tafiyar shi. Fama kasa gairu ba'i ba jima sai gashi ya dawo, ba dawo da shi aka yi. Mun gano nan da kyau ko? Yana zuwa sai wuce fada, yana zama gaban sarki sai ce a haƙƙu bi malam tuhitu bihi. Ranka ya daɗe, wallahi na je ran gadi inda baka taɓa zuwa ba. Laifi na biyu, wato kai huda huda, wato kai dogari, kai ka ma san abin da sarki bai sani, wato ka fi sarki ilimi ko? Haka fada za su ce ƙarya kake ɗan talakawa, wato ka san ka ma fi sarki ilimi. A haƙƙu bi malam tuhitu bihi. Sai ya ƙara kwaɓawa ya ce wa ji'ituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka da ƙasan Saba da labari na gaskiya. Duk sanda aka tambaye ka magana ka fito ƙarara wani gaskiya, komi ta ka ja maka ta biya. Wani gaskiya bi naba'in yaqin, wani gaskiya kawai. Waye kaza ka ci algawa ta malam, wallahi mu ma dan Allah ya ma afuwa, ba zan ƙara, na yi kuskure, ma kaji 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 dalilin da ya sa ma sai daga baya na gane wallahi ba daidai ba ne, kuma na yi nadama tsakanina da Allah, ko ba zan ƙara ba. To watan nasuha sai a ce to cin da ka faɗi gaskiya sai ka ci moriyar gaskiya, a shi ka je ka ƙara. Amma mutum ya faɗi gaskiya kuma a hukunta shi, to kuma ɓata tarbiyyar shi, don gobe zai nemo ƙarya ya faɗa don ya kare kanshi. In mutum ya faɗi gaskiya sai ya ci moriyarta wallahi, don ya gane muhimmancin gaskiya. Amma daga lokacin da wasu kan mai da faɗin gaskiya a matsayin ingarman da za su yi ɗarab a kan shi wajen aikata laifuffuka, to babu laifi a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kun gano? Sai ya gama lissafo gaskiyan tsaf, a ce to an gode, Allah saka da alheri, amma haulilan bala, domin gani ga wani ya fa isa suwa na tsoron Allah. An gano? Sai ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhu, ai da na je ranka ne wata mata na samu tana mulkan su, wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta komai. Huda huda ya san masarautar mu, yana cikin manyan 'yan fada, ya ga abin da gwamnatin nan ta mallaka, ya je ya gano wata gwamnati, ya ce an ba ta komi, kenan gwamnatin ko masarautar ko kaza ta fi namu kenan. Kaga labari na jan hankali da dole Sarki Sulemanu zai so ya san wata sarauniya ce, wata masarauta ce. Mun gano wannan? Sai ce walaha arshun azim.
Mahallin shahid kenan. Har ma tana da arshu, wani hamshaƙin gadon sarauta. Gadon sarauta ma ba bigyare bigyare ba, azim. Ina zan sai kama ƙwallon Annabi Suleiman. Yanzu ga ayyuka da yawa ko da huɗu yayi shine DSS, don ya ja ɗauko ne rahoto, kuma da ya zo sai ba da rahoto na gaskiya. Yasa CID, SIB, wane ne wane ne, duk wanda zai ba da labari ya faɗi labari na gaskiya. In ba ka ba, ƙaryen da kai sai an gabatar da kai gaban Allah. Bayan ka manta za a tuna maka. Wallahi sai an fitar da haƙƙin masu haƙƙi a kanka. Wani gaskiya kawai. Ba za ka yi aiki ne saboda abin da wacce ta sa ka gwamnati tana son ta ji wannan ba. Kawai ku riƙa shirya rahotanni na ƙarya, na yaudara, na ha'inci saboda ga bayan wasu. Wallahi kai musulmi ne, kar ka manta kai bawan Allah ne, ba bawan gwamnati ba ne. In wannan nan ka tsallake a hannunsa, za ka tsallake hannun Allah ne. Kana ɗaukar rahoto kan wasu, ana ɗaukar rahoto a kanka. Haka manta akwai kiraman katibi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Aikinka ya kai jami'in tsaro na farin kaya, yana da asali a cikin Alkur'ani. Sarki Suleimanu ya fara aiki da ƴan leƙen asiri su huda-huda. Da ya gama jawabi tsaf, ya ce wala ha arshin azim. Sai Sarki Suleimanu numfasa ya ce sanan za mu bincike, kaji manya, kaji masu mulki na ƙwarai. Ya ce sanan zur za mu bincika, a sadakata, gaskiya ka faɗa, an kunta minal kazibina, ko kai ma ka shiga ayar mutane. Kaga bai ce makareci ba, sai ce ko ka shiga cikin makareta. Kun gano wannan da kyau ko? Da ya nazari, ya zauna da 'yan fada, aka shawarta, sai ce to ba matsala, bin da za mu kai huda huda, kai ka gano garin nan, izhab bi kitabi haza, ga littafi, ga wasiƙa, tafi da shi, ka je ka tsaya nesa da su, ka jefa inda za su gani, sai ka dawo ka tsaya ƙauye, ka kalli wani action za su yi ganin takardar, me za su tattauna, cin da tsuntsu ne ba a zata ɗan rahoto ba ne. Daga nan ne fa masu bincike na asiri na ƙasashen Turai suka gano a yi tantabara, ganta tantabara ne tsaf, amma na ɗan bayanai take yi. A yi ƙuda, a yi sauro, a yi kaza, na'ura ne. In ga gaisa ga sauro ne kawai ke yawa a cikin ƙuda ne kawai ke yawo, kuciya ne ko hasbiya ne ko kanari ne, da kuka da komi irin na sayo yake, har ma a cika cikin shi da kundin shi, kana ganin ya ɗan yin kashi haka, duk baka san me yake yi ba. Furr tashi tafiya ɗauki bayani, sai ya kai rahoto. Haka tsuntsu huda huɗu. Shi sa mu musulmi ba mu da abin da babu a cikin addinin mu. Duk wani abin da aka zo da shi wai an ci gaba, ya an zo da kaza, wane ne wane ne, copyright. Muna da damar mu hukume su, mu ci a Qur'ani su kwaikwayo. A yi agogo kyamara ne, agogo makami ne, agogo kaza, da Qur'ani aka ne. Ya ɗauki wasiƙa ya kai, sai da ya fakaici idan suka sai jefa wasiƙa. Ya ce to fa, to jama'a na fada, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ai ga wata takarda ta girma, takarda ta daraja, wasiƙa daga hannun manya, innahu min Sulaimana, takardan daga Sulaimanu ne, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ya fara da sunan Allah. Jawabin farko, Allah ta'alu alayya Wallahi kar ku ja. Wa tuni muslimina, ku zo ku musulunta. In kun ki, runduna na tafi. Na farko dai ba a ga wanda ya kawo takardar nan, kuma gashi an ce ku zo, an fitar da adireshi da komai. Kai ka san ƙwarai ta kaita wasu. Ta ce, ya ku 'yan fada, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Kun san ba na yanke umarnin komai sai kun yi bayani, sai kun ba da shawara. Duk abin da muke tare muke yi, da shawarar ku ake yi, ya kuke gani? Sai chief of defense staff ɗinta ya ce, eh, na ulu kowa ku fa masu ƙarfi ne, muna da jirage, muna da tankoki, muna da missiles, muna da nukiliya, muna da submarine waye, muna da komi na yaƙi. Ga sojoji jarumai ƙosassu da suka ƙoshi da albashi. To ko soja jarumi ne da kayan aiki bai ƙoshi da albashi ba, bai zai maka? Eh, uban shi na ƙauye, za a yi mai tiyatan gwaiwa, bai da kuɗin da zai yi, ka tura shi yaƙi, ya je maka yaƙi. Za a yi ma uban shi tiyatan mafitsara, za a yi ma uban shi tiyata na appendix, uwar shi na naƙuda, an ce sai an biya kuɗin CS. Ga 'ya'yan shi, ga matan shi, kowanne na cikin matsala. 'Ya'yan shi an koro su kuɗin makaranta. Ka ce wai ya je ya maka aiki saboda ba ka da lissafi, ka haɗa shi da makami. Ku bar jami'an tsaro cikin buƙata, cikin yunwa, saboda ba lissafi. Isa tun da aka yi duniya ba taɓa jami'an tsaro masu kan gado irin na Najeriya ba. Su da gidaje masu kyau, ku je ku gani mun duk ba mu san barkokin ba. Ba su da kayan aikin da ya kamata, a kori kura ake haɗa su da shi. Ai muna kofin ne na yaudara dai, muna da zuwa ƙasashen wajen nan muna gani. Ko ba mu je ko ina ba dai, yan Dubai ɗin nan dai mun je, kuma mun je Saudiyan nan, mun je ƙasashe sun fi 50. Ai mun ga abubuwan da ke ƙasashen, mun ga yadda jami'an tsaron suke yi. Mun gano wannan da kyau, mun je mun gani. Ai jeep ce irin wanda ke bin convoy ɗin gwamna da shugaban ƙasa. Za a ga ɗan sanda a Saudiya kawai ya fakin, kawai yana shan AC, kawai yana kallon mutane, tana su tun safe har yamma. Ya ɗage gilas kawai, mukayyaf ke huda shi. Yana fitowa, kai da ganin fatan jikin shi ka san ba dai cin hanci ba. Mun gano. Yana fakin mota, kai ka san da take. Baburansu za ga sababbi ne. Kuma mutanen fa suna zuwa hajji da umara fa, suna fa gani. Don me ba za a je ƙasashen da suka ci gaba a yi odan waɗannan kayan aikin ba? Matakin farko shine a fara da 'yan sanda. Duk wani police station a bige shi, a gini gini na gaske na zamani, hawa 10, komi akwai. Sana a gina gidaje na katta kwana na 'yan sandan kundun bala a touch da kowane police station. Ya zama dukkanin unguwanni biyar akwai irin wannan police station ɗin guda ɗaya. Duk samarin nan da suke aikin kashe wando, suka ƙi noma, suka ƙi kiwo, suka ƙi sana'a, duk a kwashe su a je a training ɗinsu, a zuba su aiki, a aje musu motoci wadatattu, lafiyayyu, sababbi gidigau, a samar musu da kayan aiki tun daga uniform masu kyau, silke na yaƙi, ƙananan bindigogi da manya-manyan su, da walkie-talkie na aikawa da saƙonni. A samar musu da helicopter aƙalla kowane police station saman shi akwai wajen saukan helicopter.
Yadda ana ba da signal akwai matsala, za ka helicopter kamar guda 50 suna neman suspect. Duk inda yake sai an nemo shi. Ga motoci a ƙasa, ga babura, ga 'yan dawaki, ga 'yan kekuna. Duk inda matsiyaci yake sai an kamo shi. Sannan a naɗa dukkanin unguwanninmu da kyamarori. Duk motsinka ana ganin ka. Ko a kai da baki ka ɗauka za ka sha wiwi, NDLEA zai dafa kai ce maganta mece ce. Su ma NDLEA a yi masa haka, custom a yi masa haka, immigration a yi masa haka, ya zama ba a yarda da kowa ba. Uwa uba sojoji. Je ga yadda sojojin Saudiya suke. Je ga jifa muka je, muna hanyar dawowa a wata shekara, yunwa ta kama mu, ba mu isa da wuri ba. Kawai ya ce mu abokai na yawa ba ta kashe ma garin su manzan Allah ba fa. Ka ce mu ƙara san ce wallahi sai na ci abinci sannan zan wuce mu. Dan base ne na gani na sojoji, kawai na je zan shiga, wani soja ce za ka je? Na ce na ga ana raba abinci ne, yau an so namu. Ya ce kai soja ne? Ce ni ba soja ba, ni ba musulmi ba ne. Kawai sun bincike na rungumi, aka ja ka yi aka kam adadin ku nawa ne? Ce mu 10 ne. Aka ja ka ɗibo abincin mutum 15 da lemu da ruwa da waye aka ba mu. Na ce ba mu da kuɗin tasi mu, wallahi gwada shi ne. Ya ɗauko riyal 50 ya ban, na ce wannan ta tarihi ce, na soke ta. Kun gano wannan da kyau? Ustaz, gaji daɗi ko? Garin daɗi sai garin su manzan Allah. Ba mu da yadda za mu yi ne, shi sa da zan zama shugaban ƙasar Najeriya, one point agenda zan zo da shi, shine kawai security. Duk masu son tituna da gadoji duk ku haƙura, na biya albashi sai na inganta security na ƙasa. Kowa ina son daga bila ne 'yar ƙasar nan labarin kowa. Duk abin da muka ce mun hana ya hannu, in ka ƙi wallahi ranar sai an naɗo ka. Wallahi sai an naɗo ka. To ba kayan aiki wadatattu jiyan da jami'an tsaron Najeriya ke aiki. Kuma kuɗaɗen nan fa ana fitar da su muna ji fa. Ji kuɗi na fitan arziki. Yasa in na shiga Nijar sai in je sai in ga duk inda na ga ɗan sanda ko soja sai in gan shi da bindiga pistol a nan. Mu ko sai dai DPO da odilin shi. Ya kamata duk wani ɗan sanda yana da kayan faɗa a jikin shi, kowane iri, akwai wuƙa, akwai bindiga, akwai ƙatuwa. In ma inda in daba suke ne a koya masa sanda da kokara da barandami, don in ta kicime harsashi ya ƙare, ai kawai sai ya buɗa. Ina fata mun gano wannan da kyau. Ya dinga aikawa da sanda. Ko kuma nan Jamilu don ƙasar ritaya ne shi ma, don ya riƙe sanda wannan da barandami sai da Allah. Jama'a annabi, kuna fahimtar wannan? Yau muna da ƙarfi. Duk ƙasan da ba ta da ƙarfin soja an samu matsala. Ƙasan Misira su miliyan nawa ne? Sojojinsu mutum nawa ne? Kamata ya Najeriya mu kusan mutum miliyan 250 zuwa 300, kamata ya ce muna da sojoji aƙalla miliyan 2. Sojoji lafiyayyu a ƙasa. Muna da 'yan sanda miliyan 3. Don ɗan sanda abokin kowa ne. Ba da kuɗin da za a biya su, ina kuɗin man fetur ɗin da ake haƙuwa? A kwashe a basu, mu zauna lafiya. Yadda ake biyan albashi ko yadda za ka mai da jami'in tsaronka naka yaranka a matsayinka na gwamnati, idan ya kamata a bashi albashi 200,000 ne a wata, sai a bashi 400,000. In ka ce zauna nan Sai baɗi ya tashi, wallahi zaman shi zai, dan ya san gidan shi akwai abinci. Kun gano? Ya san akwai abinci, zai samu matsala. Idan wata ya kai ƙarshe, kai tsakiya, kawai sai ga 200,000 kyauta daga ma'aikatan tsaro ta ƙasa. Shugaban sojoji baki ɗaya, Janar Christopher Musa, yana mai godiya akan ƙoƙarin shi, sannan akwai mai 200,000 ya ci abinci. An jima in ya ce faɗo daga falwa ba zai duro ba, ya san duk abin da ya faru za a kawo mai agaji da shi da iyalan shi. Duk wani shashanci ma ba ma za a yi ba. Kisa ƙasashen da suka ci gaba ba sa wasa da security. Ba wai ba a laifuffuka ba ne. Duk duniya ƙasan da ta fi kowa aikata laifuffuka Amerika ne. Har wannan kashe-kashen da kaga ana yi, ana yin sa a Amerika. Ba inda ba a wannan shegantakan babu shi, sai da su suna control ɗin media ne. Ko kuma kowa ɗan jarida ne yanzu. Abu na faruwa kawai sai kawo intanet pa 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 pa. Da kuka sake na zama shugaban ƙasa, ba shegen da zai magana a media. Daga ran da kai rana sai na ɓoye ka. Duk abin da kai baka isa ba, sannan kana sawa ina gogewa, sannan kuma ranar za a kamo ka. Kuma internet free zan sake shi. Dole ka zama mai bin doka da oda, zama ka da da'a. Ha kawai ka je kana zagin shugaba, kana faɗin mugayen maganganu a ƙyale ka, wallahi sai ka zama ɗan kishin ƙasa tsiya-tsiya. Ba wanda ya isa waɗannan abubuwan. Ba ka da tarbiyya. Kawai yaro kawai hau kan intanet, kawai ya bidiyo, ya hau intanet, ya rubuta abu, ya hau kaza, kawai iskanci. Sai ka ce ba ka da mafaɗa. Kuma duk abin da ka ce kana yi da sunan addini sai ka yi shi da gaske. Billahi da zai ka yi shi da gaske. Ba ka ce ka ɗan izala ba, wallahi sai kai suna da gaske. In ba haka ba ko za ka ga yadda zan yi da kai. Yan agaji zan sa su kamo ka, tunda kai ɗan su ladabtar da kai. Ba kai ɗan ɗariƙa ba, wala sai kai ɗariƙa da gaske.
Na'am. Allahu Akbar.
Zan sa yan fitiyana su kamo min ka. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wannan shegantaka ma fa ni sai na hana ta. Ba wani doka da oda. Ko yan izala kun ce ɗariƙa ba daidai suke ba, ko kun ce ba daidai kuke ba, to shikenan. Ku zo ku zauna Eagle Square, ku fito da malaman ku, su fito da malaman su, an ɗibo malamai, ku yi muƙabala. Duk wanda aka ƙure mu hana su. Duk wanda ya iya bari mu kai shi gidan yari. In ya ji bugu ya daina. Kai jama'a, gwamnatin mu ba ta zo da wasa ba. Kun gano wannan da kyau? Kuma a zamantakewan aure, in matan ka ta maka laifi, sai ka je kwamitin da muka kafa a kowace unguwa ƙarƙashin jagorancin mai unguwa da kansila da dattawan unguwa da masu arzikin unguwa da kwamitin matasa. Kowane gidan mai unguwa sai ya zama yana very active. Sai ka je ka karanta mai taimaka, sai 'yan kwamiti sun yadda laifi ne, an yi sulhu bai yiwu ba, sannan za a baka damar saki. Ba kawai mutane su riƙa sake musu ga dama ba. Kana yawan kai ka gidan yari. Kana zuwa kotu za mu tambaye ka ina kwamitin da muka sa na sulhu na unguwarku. Ka je, sai ka zo takarda, sun gagara ne, sai ka je kotu. Duk wanda ya zage ka sai ka kai shi ƙara can, a jima kalmar zagi ce ko me yasa ma ya zage. In ya gagara sai a kai shi wajen 'yan sanda. Jama'a, gwamnatin mu tana da wasa?
Na'am, ba wasa.
Kowa sai an bincike me yake. Sannan duk wanda ya je fafutuka ya rasa abin da zai ci, zai je wannan kwamiti na unguwarsa ya kai ƙara a bincika. Za a je su ɗin gwamnati a bashi abinci na mako guda, sannan a duba me sana'ar shi, a bashi sana'a. Sannan kuma kowa sai ya riƙa biyan haraji. To kana zaune ne ana maka wannan services sun a banza, ka biya haraji. Sannan kowa sai ya fitar da zakka. Duk wani mai kuɗi na unguwa, wannan kwamitin na unguwan ba zaman banza take ba, an san shi.
Kuma san me yake da shi zai fitar da zakka. Miƙa ma kwamitin zakka da waƙafi, duk talakawan unguwa an san su. Wanda za a taimaka an san za a ba wani jari ne na noma, wancan na kiwo, wancan na kasuwanci, wannan na kaza. Sannan asibitoci za zama ko ina suna aiki. Duk wanda bai da lafiya za a je da ambulance a ɗauko su a kai shi asibiti. In ya warke a da shi gida. Yaranmu kowa sai ya je makaranta, ba wanda zai ƙara bara ko sai da kaya. Yaro ƙarami yana wanke gilasan mota akan titi. Yaro ƙarami bai zuwa makaranta, a rabu da shi. Duk wanda ya ce a ƙara bara a gidan yari zai kwana. Ba wani gurgu ko makaho da zai je na ci a taimake shi da kuɗin haya. Za mu gina gidaje na gajiyayyu, can za mu tara su, mu riƙa ba su abinci, su rayu su mutu a haka. Duk wanda ya wuce ba shi kenan ma shi ba. Eh, ‘ya'yan shi ma su ƙara wannan abin. In kana son ka ba da sadaka, na fitar da inda ake aje sadaka, ka je ka kai can. Ba wanda zai ƙara bara a masallaci. Masallatai gaba ɗaya za su koma ƙarƙashin gwamnati ne. Gwamnati za su riƙa ɗaukar nauyin masallatai, makarantun islamiyya, makarantun hadda, albashi da kayan aiki da komi na za a yi. Duk malamin ruwa maka ba su appointment letter, su za su komi. Ba wanda zai je tasa kasuwan ƙauye yana wa'azi na zagin sarakuna, mu ƙyale shi. Hai jama'a, za a yi mulki ba to Allahumma a'a. Allah ka ban mu a karatu a masallacin ne. Sai sarkin yaƙin sarauniya ce muna da ƙarfin bala'i. To an ke al'amari na ninkin kin ce mu farmashi ko sai mu farmashi. Mu masu ƙarfi ne, za mu kai hari. Bayan ta'adda sun gagare ku. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Ta ai kawai ta ce to wallahi innal muluka iza dakhalu qaryatan afsadu. Kun ga irin waɗannan masu mulki, in suka faɗo gari lalata su suke. Kada ka yadda kana mulki ka bari a ce za a yaƙi a ƙasanka. Duk ƙarfinka sai Allah ta. Wallahi kakka saki. Yanzu da aka yaƙi a Syria, ina ka lalata? Da aka yaƙi a Philistine, a Gaza, ina ka lalata? Iraki fa, Libya fa, na Ukraine da take da ina da Russia, Yaman da suke yaƙi, ina ka lalata? Sudan kuma fa, Somalia fa. Kuna fahimtar wannan? Kar ki yadda a yaƙi a garin. Shi yasa annabi yana jin kafirai za su kawo hari Madina, sai ce a haɗa bayan gari. Bai taɓa bari Badar ko Uhud ko Ahzab an shigo cikin gari ba. Wawa ne yana zaune a gurin su, ko sama da ƙasa zai haɗe, wallahi sojoji su zo a yaƙi, mu wallahi mun shirya. Mahaukacin banza, mahaukacin ne. Jiragen yaƙi za su turo muku su riƙa shaidin naku da makamai daga nesa. Ka ce maƙi ya zo, la ta tamannu liqa al'adu. Kar ku yi gurin haɗuwa da maƙiya, was'alullah al'afiya. Ko roƙi zaman lafiya. Ka ji yaro ya ce wallahi ko bataliyar soja. Kai ka san bataliya? Mahaukacin banza wanda an ɗauke shi ana ba shi abinci don ya kashe ka. Bataliyar soja? A ga san me kake ba, ka nemi tsari daga aikin soja a kanka.
Na'am.
Kar ka sake ka ce Allah kawo fitina. Ka ji wani ya ce wallahi yan ta'adda sun fi ƙarfin gwamnati. Kai ka san waye gwamnati? Ai in ka ga ɗan ta'adda ya 24 hours ba a kama shi ba, a gama da shi ba, gwamnati ne ta ɗaure mai gindi. Ko wannan ko ta wata ƙasa. Ba wani wanda yake iya maintaining faɗa awa 24 sai gwamnati. Babu shi. Domin shi ne alburushi ya ƙare zai kawo, in makamin ka yi hukin zai kawo, zai kawo maka abinci, zai kawo wannan, sai gwamnati. Duk ɗan ta'addan da kaga ya wuce awa 24, akwai bakin ɗin wata gwamnati ta ciki ko ta waje. Ba zai taɓa iyawa ba, ba aikin shi ba ne. Ka ce wai Allah kawo fitina kawai don ka riƙe barandami ko ka dafin lasifika ƙarti suna maka ihu, ka ce wallahi za a tada duniyar nan, ko ɗakin ka ba zai tashi ba. Za ka ci bugun banza ne kawai ka ci kana ba ƙarti haƙuri. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kaka kuskura ka nemi zaman lafiya kawai. In wanda ya ce a fitina, ka ce ba ka ciki. Yasa ka san mu 'yan sulhu ne.
Hatta wannan yaƙe-yaƙen da ake mu duka mun ci a sulhu. Ba mu yarda da waɗannan abubuwan ba. A kira duk wani wanda aka san yana fitina ya ɗauki makami akan talaka, a zo a daidaita. Me yasa kake yi? A ji menene yasa? To ka bari, ka aje makaminka. To malam, waɗanda ya ta'addanci ba, wannan kuma shi da Allah ne. Kun gano wannan da kyau? Wannan shi da Allah. Amma dai wasu sauran ka ba su sarara. Ka daina. In ka ƙi kuma to shikenan. Ko Allah ya san mun ci a sulhu ka ƙi, ba zai taimake mu a kanka. Simple as ABCD. Ya ce ita tana da dabara. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyati. Kyauta za a aika. Ka ji makamin kama mutane. Kana zaune kana hayaniya kawai sai ya aiko maka da miliyan 100. Baka taba riƙe 500,000 naka ba. Ranar sai ka yi sati baka yi bacci ba, tunanin inda za ka ɓoye ta. Wallahi ba nan kan wani ya gani. Na manta malamin da ya ba da labarin wani mai gadi. Mai gadin kullum bacci yake yi. Daga sama Alhaji da hajiya suke hango shi ta ɗakin ina bacci. Sai Alhaji ce, zan yi maganin baccin nan ba zai ƙara yi. Ya haka ya ce, rabu da shi. Kwala mai kira ya zo, ya ɗibo wasu kuɗi maƙudai ya ba shi. Wannan naka ne kyauta. Ce, na wancan. Ya koma ɗaki, ya sa kuɗin a ƙarƙashin gado, ya ga kamar ana gani, ya fito ya je ban ɗaki, ya fito ya je kaza. Ranar har garin Allah ya waye yana kazar a gidan nan, ya rasa inda zai ɓoye kuɗin. Bayan kwana biyu ce zai je ganin gida, an sallame shi. Yanzu damuwar shi wani ƙoƙari zai yi Alhaji ya ga ƙwazon shi ya ƙara mai su kuɗi. Yanzu maganin bacci an sallame shi. Sa duk wanda ka ji an ce kuɗi bai tafi da shi ba, kuɗin kaɗan ne. Mun gano wannan da kyau. Ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne. Ni a nemi shawara na zan faɗi ko nawa nawa za a ba kowa. Girman ka girman kuɗinka. In kai a birni ne mun san me za mu baka, in na ƙauye ne mun san me za mu baka. An fahimci wannan da kyau ko? Za ka ji tsit. Ai kuɗi ƙara magana ke. A'a, aka ɗibo zinari, aka ɗibo kaza, aka taho. Ana zuwa fadojin Suleiman ya ce, a tumiduna ni bi mali? Yanzu ni za ku kawo kuɗi? To fa ma atani Allahu khairun mimma ataku. Abin da aka ba mu ya fi naku, bal antum bi hadiyatikum tafrahu. Ku ke alfahari da kuɗi. Wallahi za mu zo muku da runduna, ku sha mamaki. Sun juya sun tafi, sai ce ayyukum ya atini bi arshiha, mahallu shahid. Ashe har yanzu wannan karagan yana zuciyar shi. Qala ifrit min aljinn ana atika bi waye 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 waye. Ina yayi nisa. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi. Sai wani ustazu, kaji inda ustazu yake aiki ma. Cikin aljannu ne wani akrama kallahu, amma aljannu. Wato mun gano, duk inda kaga an yi abun arziki, sai kaga akwai alamun addini a wajen. Duk inda kaga an yi abun tsiya, sai kaga wanda ya yi shi tantirin daƙiƙi ne ke dawo mi matsiyaci. Kun gano? Ko farashin kaya kaga suna ta tashi ko, to an miƙa bakin bututun al'umma ne a hannun jahili. An fahimta? Ya ce zan kawo maka gadon ƙabla an yartadda ilaika tarfuk. Ba ku ƙiftawan ido. Kuma ni mai ƙarfi ne kuma amintacce. Wani ga wata ya ce, kaga ci gaban zamani, an aika da saƙo cikin saƙon da ɗin ya zo. Ana cin Kur'ani da Allah, yes, yes. Ka tura da hoto an gan shi, menene Kur'ani ya faɗa za a tura da bidiyo kana live coverage. Annabi ya yi wannan live ɗin. Jeshin na Umara, annabi yana da gida yake ba labarin ga yaƙin da ana live, Allah ya sa mashi yana
Allahu Akbar.
Live, basul mubashir. Gano? Ya ce suna gaya muku, kun ce kaza, kun ce kaza. Ta kamo hanya an ɗauko gadonta. Tana zuwa sai ce, ana kawo, ya ce, nakiru laha arshaha, mahallin shahid.
Ku canza gadon nan za mu gani a ta tadiya za ta gane gadonta ne ko ta cikin irin ruɗani. Nan da ne injiniyoyi suke aiki. A jami'in da muke faɗa muku, injiniyoyi su yi me? Su yi aiki. Kawai ku je ku tura yara jami'o'i, kawai suna zaune kawai sai dai a ba su theory kawai suke karanta da takardu su fito. Duk wanda ya ce kaza ya karanta sai ya yi wannan abu. Mutum biyu ne kawai suke fitowa a jami'a mu ga aikinsu, daga lauyoyi sai likitoci. Yanzu wani injiniya ne, kai me kake yi? Ka taɓa ƙera fitila? Electric engineer ne, ƙwararren injiniya daga jami'ar Ahmadu Bello. Kafin wannan da kyau, amma bai taɓa yin ko a ci balbal ba. Da an kawo kayan aiki ba a ci balbal ba, har wutan nefan Najeriya ma sai faɗin da za a yi kuma su yi aikace. Aiki muke son a yi. To yan jarida ga wancan ya ce yan jaridu suna aiki, to da yake journalist ne, ɗan professional ɗan jarida ne. Mun gano wannan da kyau ko? Eh, ɗan jarida ne babba, ɗan musulmi da sunan Allah. Kun gano wannan da kyau jama'a? Ta tana zuwa ya ce a haka za a rushiki, ka ji mahallin shaida ta fito abu? Ta ce ka annahu Allah ya kamar shi shi ne fa. Ya ce to otinal ilma min qabla, mu muna da ilimi tun kafin ta zo. To huda huda ya wata magana a can da na tsallake, ya ce wajadtuha wa qaumuha yasjuduna lishamsi min dunillah, rana suke bauta ma ba Allah. Wa saddaha, ba abin da ya hana bin Allah sai kaza kaza kaza. Da Suleiman ya zo nan wajen sai da ya maganar tauhidin. Kun gano wannan? To duk wannan dogon labari da Qur'ani ya bayar na kawo ne don kowane amfani da kalmar arshil malik, a ragar mulkin sarki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.